Ta tabbata dai babu aljanu, kuma ba sa iya shafa ko kuma shiga jikin ɗan adam. Sunana Amina Sabo Garba Fage, Premium News. Imani da aljanu da shigarsu jikin ɗan adam ya kasance wani ɓangare na addinai da kuma al'adun mutane daban-daban a duniya, musamman ma a Afirka. Su kuwa masana kimiyya da likitocin ƙwaƙwalwa sun tabbatar da cewa babu wata tarƙabibiyar hujja da ke tabbatar da cewa aljani na iya shafa ko kuma shiga jikin ɗan adam. Kamar yadda dai ba a ganin aljanu, haka su ma ba sa iya yi wa ɗan adam komai. Yawancin abubuwan da ake alakanta su da shafar aljanu, kamar su rawa, jin sautin murya, canjawar hali ko kuma hauka ko taɓin hankali, yanzu fa ana alakanta su ne a matsayin ciwon ƙwaƙwalwa. Kamar su ciwon hauka, farfaɗiya, epilepsy kenan, da kuma cutar canjin hali, wato dissociative identity disorder. Bayan haka, cututtuka irin su typhoid, malaria mai zafi da kuma ciwon ciki mai tsanani, dukkaninsu suna iya haifar da yanayin da kan sa a ɗauka aljanu ne suka shafi mutum. Shi yasa yake da matuƙar wahala a ƙasashen Turai kaji an ce ga aljani ya buge wani ko wata. Sai dai ciwo kawai da aka saba wanda za a iya kai mutum asibiti a masa magani. Imani da aljanu ya bambanta sosai daga al'ada zuwa al'ada, wanda ke tabbatar da cewa ya danganta da yanayin tsarin zamantakewa da kuma addinan al'umma, saɓanin kimiyya. Kimiyya tana buƙatar hujja da wani addini ko kuma al'ada zai iya nunawa. Sai dai kawo yanzu babu wani addini ko al'ada da ya zo da wani tsari ko hujjar da kimiyya za ta ansa akan cewar aljani yana iya shafa ko kuma buge mutum. Saboda haka ne masana kimiyya da kuma ma'aikatan lafiya ke shawartar mutane da su nemi masana domin su ba su magani, ba wai neman mai cire aljani daga jikin mutum ba. Ko da yake da tattaunawar mu da wani malamin addinin Islama kuma masanin al'ada, Malam Abdul daga jihar Kaduna, ya tabbatar mana da cewa aljanu suna iya shafa ko kuma shiga jikin mutum kamar yadda addinin Islama da kuma wasu addinan suka bayyana. Daga ƙarshe, kuna cikin wayanda suka yarda da tsarin aljanu suna iya shafa da buge mutum, ko kuma kuna tafiya ne da kimiyya? Ku bayyana mana a comment section.